Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da kanka a address na shagon.
Gaskiya zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Ibrahim Umar Amuma Beach. Sannan ina zaune a kasuwan Sabon Gari, Abubakar Market, White Line 101. Ina harkar sai da maganin ƙwari, ma'ana maganin da ake amfani da shi wajen noma da irin ƙananan ƙwarika na gida da sauransu. So alhamdulillah, alhamdulillah ƙwarai da gaske, saboda mun samu canji sosai a fannin harkar maganin ƙwari saɓanin shekarun baya da suka wuce. Don mun fara dai kamar da me ake cewa ƙaramin ƙarfi ne ake cewa ko menene ko. So cikin ikon Allah dai gashi dai girma ya zo har mun kai da muna da kamfani namu na kanmu a cikin wannan harka tamu ta maganin ƙwari. Sannan duk kayan da kin gani a nan product ɗinmu ne, namu ne na kanmu, mu muke shigo da shi daga waje kawo gida. Muna da factory da muke amfani da shi da sauran abokan aiki da dama. Kuma ƙwarai da gaske kullum muna samun ci gaba sosai a fannin harkar nan. Don a ƙarƙashin wannan kamfanin namu yanzu haka muna da new product da za mu fitar na seed, iri kenan irin na tumatiri, albasa, barkono, kuɓewa, tattasai da sauran dangin waɗannan kayayyakin duka. Kin ga liyafa ta ci gaba.
Menene bambancin quality na production kayayyakin ku da sauran kamfanoni?
Eh, akwai bambanci gaskiya. Kun san da rarrafe akan tashi. Za ka iya farawa kana ƙarami kamar da namiji bayani a farko, wata rana sai a wayi gari girma ya zo maka. Sannan su sauran kamfanonuwa wanda suke irin wannan harkokin namu, tsofaffin kamfanonuwa ne gaskiya, suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Don shekarun baya zan ce miki kusan muna sai da kayayyakin su ne gaskiya, muna musu talla. Kuma kin san ala kulli hal ana buƙatar kana samun working experience, ma'ana kullum kana samun exposure ta wanda ka creating abu ka tsaya da ƙafa ka, saɓanin sai kama wani talla. Kin fuskanci ni ko? To yanzu mun tsinci kanmu gaskiya a wannan matsayin. Kaya namu, guri namu, sannan al'umma kuma suna da ribar ma gaskiya. Sannan akwai bambanci guda biyu. Su old company da suke wannan harkokin da muka fara su baya, ko wanda gaskiya kayan su ya fi namu price. Namu akan ɗan samu sauƙi gaskiya ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah, dukkan kuma wanda ya zo ya siya zai amfani da shi a gonarsa, yana dawowa cikin ikon Allah ya mana godiya, buƙata ta biya, ya samu ci gaba ƙwarai da gaske. Misali kamar wanda can su sauran kamfanonin misali, kamar suna sai da abu lita ɗaya haka kamar 10,000 misali da muke. Mu namu yakan iya zama kamar 9,000, 8,500, sun za su samu sauƙi. Kuma zai aiki ɗaya, babu wani bambanci gaskiya. Duk abin da zai wannan ma zai yi. Kun ga ci gaba ya samu ko? Amma kuma da haka sauran ƙasashen duniya suke ci gaba. In ka samu dama wacce za ka yi creating abu wanda misali musamman a mu Najeriya ne muke fama da rashin ƙarancin sana'o'i, haka ne ko matasa.
Yanzu dai a ƙarshen kamfanin mu akalla muna da ma'aikata sama da 150. Kun ganin ma an samu ci gaba, kuma an samu raguwar irin da ake cewa mu masu zaune gari banza ko an samu gaskiya sauƙi, musamman mu dai a yankin mu na Bichi inda kamfanin yake. Kun ga kullum sai dai mu ƙara gode wa Allah a wannan harka da muka tsinci kanmu a cikinta. Sannan kuma dama mu asalin yankin ne dama majority dama gaskiya muna harkokin nasa, kuma cikin Allah, cikin ikon Allah da taimakonsa, ci gaban mu kullum zuwa yake gaskiya.
Wane irin ƙalubale ne suke ɗawainiya da ku da wannan kasuwanci?
Eh, muna samun gaskiya gogayya kala kala. Ƙalubale na farko, kun san in dai kana ƙarami za ka tashi sai ka yi haƙuri, ba kalar ƙalubalen da ba za ka gani ba. Wani ma ya san kayan naka yana da kyau, kin fuskanta ko, amma zai iya kushewa saboda yanayin da ake ciki game da tambaya na ƙalubalen. Wani na so, wani baya so. Kin ga hakan za ka ta rarrafawa haka ji ka cimma nasara. Kuma alhamdulillah gaskiya mun samu nasara ƙwarai, don inda babu nasarar da tana bin ya sannan da kuma wanda muke wajen ingantawa da muke yi da kuma tsayawa da muke tsayin daka wajen ganin sai an yi mai kyau ɗin don mu fita haƙƙin jama'a. To wannan shi ne gaskiya.
Wani albishir ko kira kake da shi wa manoma?
Eh, alhamdulillah gaskiya manoma a ci gaba da ba da himma wajen dogaro da kai a fannin noman, saboda noma kawai zai iya riƙe mutum. Saboda wannan shekarar ni kin ga na yi noma kuma ina siyarwa, sannan kuma ina noman misali. To a taƙaice misali na yi noman abin da na san ko na cire wani na ba da a ɓangare na misali, banda sauran wani ƙalubale game da abin da zan ci. Sun dama shi noma ɗayan biyu ne: in ka yi ka ajiye wanda ka ci a gidanka, sannan kuma za ka iya kaiwa kasuwa ka sai da wani. Saboda in noman da kai ka samu ƙarancin kuɗi wanda za ka sayi chemical da za ka yi amfani wajen gonarka da sauransu, amfanin ka ya kyau, ka samu abin da kake buƙata, to dole za ka nemi kuɗi ka ƙara yawan kuɗin da za ka buge a hannunka, saboda kuma yana iya canzawa. Kuma alhamdulillah gaskiya an samu ci gaba sosai a fannin noma, musamman wannan shekarar. Sosai an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Wannan shi ne.
Ga wanda ya kalli program yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai samu?
Eh, muna da address ɗinmu gashi kamar da ke gani a jikin package ɗinmu, Amuma Agrochemical Nigeria Limited. Kin ga lambar mu, number 144 Bichi Kikisha, Kano State, Nigeria. Sannan ko ta Google ko researching ko scan address ɗin mu zai fita sosai gaba ɗaya, sunan kamfanin mu da komai da inda muke, tun daga rumfar kasuwa har zuwa can main factory ɗin mu.
Shin ko akwai wata lambar waya da za a same ku?
Eh, akwai lambobin waya. Akwai MTN 081 67 57 77 12. Sannan akwai ta brother na shi ma, 080 659 759 22.
Kira da WhatsApp duka?
Duka insha Allah ta'ala dole an tuba wannan za a same mu a WhatsApp ko normal kira.
Mun gode.
To, masha Allah.